NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro, Bello Muhammad Matawalle, ya buƙaci al'ummar Najeriya da su duƙufa wajen yi wa ƙasa da shugabanni addu'a. Wata kotun gwamnatin tarayya da ke zamanta a jihar Gombe ta fara sauraron ƙarar da aka shigar inda ake ƙalubalantar tsayawa takara na Farfesa Isa Ali Pantami a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. 'Yan wasan tseren dawaki suna ci gaba da fafatawa domin samun zakara a gasar tseren dawaki da ake gudanarwa yanzu haka a Kano. Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran namu na wannan lokaci, wanda ni Suraj Ila Surma za ni gabatar. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro, Dr. Bello Muhammad Matawalle, ya kira ga al'ummar Najeriya da su dukufa wajen yi wa ƙasa da shugabanni addu'a. Matawalle ya yi wannan kira ne a matsayinsa na babban bako a lokacin addu'o'in neman zaman lafiya wanda aka yi wa ƙasa, inda aka gudanar da addu'o'in a yayin sallar Juma'a a masallacin sojoji da ke barikin Mogadishu da ke unguwar Asokoro da ke nan Abuja. Taron addu'o'in dai yana ɗaya daga cikin jerin shirye-shiryen bikin ranar sojoji ta shekarar 2026. Ga ci gaban wannan rahoton.
Da yake jawabi a wurin taron mai taken "Kare ƙasa da yi wa al'umma hidima hanyar ci gaba ga rundunar sojin Najeriya", ministan ƙasa ma'aikatan tsaro Bello Muhammad Matawalle ya ce kishin ƙasa na gaskiya ba wai ya tsaya ga furuci kawai ba ne ko nuna sha'awa. Ya ce dole ne a nuna shi ta hanyar ayyuka da za su ƙarfafa tsaron ƙasa tare da kare rayuka da walwalan al'umma. Daraktan harkokin addinin Musulunci na rundunar sojin Najeriya, Brigadier Janar Usman Musa, ya ce lokaci ya yi da za a daina ɗaukar cewa gwamnati ne kaɗai ke da alhakin tabbatar da tsaro. Ya bayyana cewa idan al'umma suka yi shiru suna kallon masu aikata laifi ba tare da ɗaukar mataki ba, hakan na ƙara ta'azzara matsalar rashin tsaro. Ya kawo misali da birnin Maiduguri, inda ya ce an samu ingantaccen tsaro ne saboda mazauna garin sun ƙi goyon bayan masu aikata laifi tare da ba jami'an tsaro cikakken haɗin kai. Manyan baƙi da suka halarci sallar Juma'an ta musamman sun haɗa da babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Waidi Shu'aibu, babban hafsan sojin ruwa Vice Admiral Idi Abbas da sauran manyan hafsoshin soji. Haka kuma mambobin ƙungiyar matan hafsoshin soji na Najeriya da sauran manyan baƙi sun halarci taron sallar Juma'an. Ƙarshen rahoton kenan.
Ƙoƙarin sake fasalin ƙasa gaba ɗaya a jihar Gombe ba zai kammala ba har sai an cika dukkanin sharuɗɗan da suka wajaba. Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya shi ne ya bayyana haka a lokacin da yake ƙaddamar da sabon ofishin hukumar kula tare da tsara birane, wato Gombe Geographic Information Service. Wakilinmu Emmanuel Akila yana da cigaban wannan rahoton.
Muka samu yanayi wanda yake na cikin ruɗu, babu magana na gaskiya a harkar da ta shafi gudanar da cinikayya ko kuma sarrafa filaye.
Wannan yanayi ne ya sa aka sake ƙarfafa GOGIS, wadda ya haifar da sauye-sauye a harkokin gudanar da filaye a jihar Gombe. Sabon ofishin da ke sabon gundumar Shehu Abubakar ɗaya ne daga cikin sabbin unguwanni da ke yanki na musamman da gwamnati ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Inuwa Yahaya ta ware domin tsari na musamman. An gina wannan sabon ofishi ne domin tabbatar da bin dokoki da manufofin gwamnati na samar da kyakkyawan tsarin birni, wadda hakan zai haifar da sha'awar jihar Gombe ga masu zuba jari na Najeriya da ma na ƙasashen ƙetare.
To yanzu dai ku shaidu ne yadda muka zo muka kaddamar da aiki a gurin nan, da yanzu gurin yake, da yadda tashar gwamnati nan ta da take, da yadda wajen sakatare yake, da yadda ya tafi har wajen hanyar Dukku.
Gari ya ci gaba.
In an ce ma an yi Gombe sabuwa ne, ina kama an yi Gombe sabuwa.
Bayan an samu cewa wannan wurin an yi shi da kyau, nan kuma yana da ɗan sarƙaƙiya, to kuma kaga haɗuwansu ba zai ba da wahala ba. To shi yasa aka ajiye ofis ɗin a nan wurin, saboda a yi ƙoƙari ana jan hankalin mutane, kar ka yi gini a nan, kar ka yi a nan, a'a, zo ka yi fefanka haka nan. Kuma nan kuma bamu da matsala sosai.
Mutanen jihar Gombe suna tare da sauyin da ake samu a harkokin gudanar da filaye wadda GOGIS ke jagoranta. An ƙawata sabon ofishin da kayan aiki domin samar da takardun mallakar fili ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa da sa ido daga nesa kan yadda ake amfani da filaye da kuma tara kuɗaɗen shiga ga gwamnatin jihar Gombe. Ƙarshen rahoton kenan, Emmanuel Akila, labaran NTA.
Wata babbar kotun gwamnatin tarayya da ke zamanta a Gombe ta fara sauraron ƙarar da Hamisu Ahmed Mai Lantarki tare da Maimuna Yahaya Kalto suka shigar, inda suke ƙalubalantar tsayawa takarar neman kujerar gwamna da Farfesa Isa Ali Pantami a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, inda suke ƙalubalantar jam'iyyar da ma hukumar zaɓe. Wakilinmu Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan yana da cigaban wannan rahoton.
An fara sauraron ƙara a Babbar Kotun Tarayya, Sashen Shari'a na Gombe, a shari'a mai lambar FHC GM CS 1026 a Turance, wadda Khamisu Ahmed Mailantarki da Monica Yahaya Kalto suka shigar a kan jam'iyyar PDP, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami da kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC. A yayin zaman kotun, lauyoyin da ke kare Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami da jam'iyyar PDP sun gabatar da hujjoji gaban kotun, inda suka dogara da tanade-tanaden dokar zaɓe da sauran dokokin da suka dace wajen kare matsayar waɗanda ake ƙara.
Yi karan jam'iyyar PDP, wadda ita ce rumfa wadda suke neman su tsaya a ƙarƙashin ta matsayin takara, da kuma wadda jam'iyya ta amince shine ɗan takaranta, amma sun ce ba su gamsu da asalin zaɓen fidda gwani da aka yi ba. So mun mai da martaninmu, kotu ta tantance, ta tabbatar duk wanda yake cikin wannan shari'u an sadar da shi da takardu wadda ya kamata a sadar da shi.
A zaman kotu na yau an zo fara sauraron ƙararrakin ne, abinda ake kira mention, tabbatarwa kotu cewa sun shigar da takardunsu, waɗanda ba su shigar ba kuma sun nuna cewa suna neman damar kotu don su shigar. Saboda haka aka ɗaga zuwa ranar 9 ga watan 7 na wannan shekara 2026 don a zo a saurari ƙarar gaba ɗaya.
Amma ƙoƙarin jin ta bakin lauyan masu ƙara bai yi nasara ba bayan kammala zaman kotun.
Aka shirya da muna tsammanin yau za a gabatar da dukkanin jawabai na ƙorafe-ƙorafen da muke ciki, to amma sai aka gabatar da dukkanin sauran takardu da ya kamata, akwai kuma wanda ba su kammala ba, aka ɗaga zuwa ranar 9 ga watan 7 insha Allahu. A nan ne za a zo a yi tattauna da duk abin da ya kamata a tattauna dangane da shari'a.
Daga nan ne mai shari'ar ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 9 ga watan Yuli na shekarar 2026 domin ci gaba da sauraron ƙarar. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Ɗanjuma Ladan a labaran NTA.
An karrama hukumar bunƙasa yankunan da suke samar da wutar lantarki ta amfani da madatsun ruwa da lambar yabo a yayin wata lacca ta ma'aikatun gwamnati wadda hukumar gyaran fuska ta ma'aikatan gwamnati ta ƙasa ta shirya a jerin bukukuwan ranar ma'aikata ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Ga ci gaban rahoton.
An karrama hukumar N-HYPPADEC bisa gagarumin gudunmawar da take bayarwa wajen inganta ayyukan gwamnati ga al'umma, ƙarfafa ingancin gudanar da hukumomi da kuma bunƙasa ci gaba mai ɗorewa a cikin al'umma. Manajan daraktan hukumar, Alhaji Abubakar Sadiq Yalwa, ne ya wakilci hukumar wajen bikin, inda ya karɓi lambar yabon a madadin hukumar ta N-HYPPADEC. A ƙarƙashin wannan gagarumin biki, an gayyaci Alhaji Abubakar Sadiq Yalwa domin gabatar da jawabin rufe taron. Jawabinsa ya yi matuƙar armashi tare da jan hankali ga manyan baƙi, masu ruwa da tsaki da sauran mahalarta taron. Ya bayyana mahimmancin bikin, wanda ya mayar da hankali kan yabawa da karrama ƙwarewa a ayyukan gwamnati, ƙarfafa gyare-gyaren hukumomi da kuma sake jaddada nauyin da ke kan cibiyoyin gwamnati na gudanar da ayyukansu cikin gaskiya, riƙon amana da nuna gaskiya da sadaukarwa wajen yi wa al'umma hidima.
Wannan karramawa ta sake tabbatar da ƙudurin hukumar ta N-HYPPADEC na ci gaba da ƙarfafa ƙirƙire-ƙirƙire, inganta haɗin kan al'umma wajen aiwatar da shirye-shiryen ci gaba, da kuma gudanar da ayyukan raya ƙasa a yankunan da hukumar take gudanar da ayyukanta a wannan ƙasa. Wannan nasara ta kasance sakamakon jajircewa, ƙwazo da sadaukarwar shugabanci da ma'aikatan hukumar wajen inganta rayuwar al'ummomi da ke ƙarƙashin aikinta, tare da bayar da gudunmawar ci gaban ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.
Jama'a, kamin labaran namu su ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonnin a taƙaice. A dakace mu.
Banki zai ce surukinki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwanka? Ai budurwar za ta noƙe ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya ba ku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin ma sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
Na ce lokacin da ya fara shaye-shayen nan, kun je kun faɗa ma principal ɗin makaranta kayan ku kawo shi nan? Sai suka ce ai principal ɗin ma yana shan wiwi.
Al'amura na faruwa a ko'ina a faɗin duniya.
Amma idan ka kalli abin sai ka rasa gano cewa daga ina abin yake, ta ina kuma ake farawa.
Hakkin 'yan jarida ne su kawo muku wa'innan al'amura.
Ko da yaushe ana ganin cewa Iran tana da wani tasiri akan wannan ƙungiyoyin. Ita kuma Amerika a ko da yaushe duk wani abu da ya shafi Isra'ila tsaye take a kai.
Idan ka duba duk inda ka ga Amerika tana shinshina, to da biyu wanda ke wuri da rani.
Su yi muku fashin baƙi domin ku faɗaka ku amfana.
Abubuwan da suke tsoro su gane cewa ba shi a cikin dokar, dan akwai abubuwa da mutane suke ganin kamar za a tatse su ne.
Ku kasance da shirin Zauren 'Yan Jarida a wannan tashar, a wannan ranar, a wayannan lokutan domin ku faɗaka ku amfana.
Barkamu da dawowa. Labaran da rahotannin suna zo muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Yanzu kuma za mu ci gaba. A ci gaba da ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kaduna take na samar da tsaftataccen ruwan sha ga al'ummar jihar, lamarin yana ci gaba da ƙara samun tagomashi, inda shugabannin gudanarwa na hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kaduna suka ziyarci ofishin shiyya na hukumar gidan talabijin ta ƙasa da ke Kaduna domin ƙara ƙulla danƙon dangantaka da dukkanin masu ruwa da tsaki domin tabbatar da samun nasarar shirin. Wakilinmu Stephen Bonnet yana da ci gaban rahoton.
Kamfanin samar da ruwan sha na jihar Kaduna ya nemi haɗin gwiwa da hukumar gidan talabijin na ƙasa shiyar Kaduna domin ƙara wayar da kan al'umma kan muhimmancin shan ruwa mai tsafta a faɗin jihar. An yi wannan roƙo ne a yayin ziyarar ban girma da jami'an hukumar suka kai gidan talabijin ɗin. Tawagar ta bayyana aikin hukumar na tabbatar da samar da ingantaccen ruwan sha ga mazauna garin, inda ta bayyana damuwarta kan yadda ake ƙara dogaro da wasu hanyoyin ruwa saboda ƙalubalen da ke da alaƙa da samar da ruwan famfo a wasu al'ummar. Tattaunawar ta kuma mayar da hankali kan bambance-bambance tsakanin ruwan da kamfanin ke samarwa da kyau da kuma ruwan da ake samu daga rijiyoyin burtsatsai masu zaman kansu, da jami'ai suka yi nuni da cewa da yawa daga cikin mazauna garin na shan ruwa mara tsafta cikin rashin sani, wanda hakan ke jefa su cikin hatsari. Babban manajan kamfanin ya jaddada buƙatar ci gaba da gudanar da gangamin wayar da kan jama'a kan alfanun shan ruwa da kuma illolin da ke tattare da hanyoyin da ba a kula da su. Babban daraktan gidan talabijin na ƙasa shiyar Kaduna, wanda ya samu wakilcin mataimakiyar daraktan kuɗi da shirye-shirye, da suke mayar da martani, mahukunta gidan talabijin na NTA Kaduna sun yaba da shirin tare da jaddada aniyar gidan na tallafawa ƙoƙarin da suke yi na inganta lafiyar al'umma da inganta hanyoyin samun bayanai kan hanyoyin ruwa mai tsafta. Sun kuma baiwa tawagar tabbacin shirin tashar na yin haɗin gwiwa da kamfanin wajen wayar da kan jama'a kan al'amuran da suka shafi ingancin ruwa da muhalli. Ziyarar ta nuna muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin cibiyoyin gwamnati don ciyar da jin daɗin jama'a da inganta ci gaba mai ɗorewa ta hanyar yaɗa labarai masu inganci. Ƙarshen rahoton.
Al'ummar Mada da Fulani da ma Gwandara da ke ƙaramar hukumar Karu a jihar Nasarawa sun yi alƙawalin yin aiki tare domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin baki ɗaya. Al'ummomin sun bayyana haka ne a lokacin wani taron da suka gudanar domin nuna haɗin kai tare da fahimtar juna. Wakilinmu Suleiman Lawal yana da ci gaban wannan rahoton.
An gudanar da taron ne domin ƙarfafa zaman lafiya da haɗin kai tsakanin al'ummomin Mada, Fulani da Gwandara a ƙaramar hukumar Karu ta jihar Nasarawa. Manufar ita ce samar da tattaunawa tsakanin shugabannin al'umma, matasa da mata domin magance saɓani da ke iya haifar da rikici tare da ƙarfafa zaman lafiya mai ɗorewa. Truck.
Na ga ƙoƙarin da yake yi a faɗin jihar Nasarawa, nan da can, nan da can, domin na ce masa ya tabbatar da cewa ya shiga sako-sako a faɗin jihar Nasarawa, ya tabbatar da cewa al'umman Fulani sun yi registration na voter card ɗinsu. Voter card ɗin tun ana yi ma aka ce ba za a yi shi ba, yanzu sai an sami ma katin shaidan ɗan ƙasa. Na ga jajircewarsa, baya nan, baya can, baya nan. To ganin cewa abin da ya yin, na ga babu abin da zan yi in gode masa, in ƙara masa ƙwarin gwiwa da ƙarfi, illa iya in bashi wannan motan domin ya ji daɗi, ya ƙara samun ƙwarin gwiwa, ya sake bibiya, tabbatar da cewa kowanne katin zaɓensa ya zo hannunsa. Kuma wanda suka baro inda suke suka dawo waɗansu wurare, shi ma na ce a yi ƙoƙari a musu canjin polling unit inda za su kasance suna da wurin da za su kada ƙuri'a.
Gaskiya, in ka zama shugaba, ka zama nagari, ka cire kodai ko so kaya talakanka. Talaka ya matso wajenka ne ya samu wani abu. Domin kuka samu shugabanni na nagari, to gefen za su zauna lafiya. Ina kira duk wanda ya zama shugaba kowane gefe ya tabbata da cewa ya zama nagari, saboda za a samu zama lafiya.
A yayin taron, mahalartan sun jaddada mahimmancin mutunta juna, bin doka, warware matsaloli ta hanyar tattaunawa da kuma gujewa ɗaukar doka a hannu. Haka kuma an yi kira ga matasa da su guji tayar da fitina ko yaɗa jita-jita, yayin da aka buƙaci hukumomin tsaro da shugabannin al'umma su ci gaba da haɗa kai wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Sai da zaman lafiya ka zama ɗan sarki. Jama'a, ba abu da zan gaya man jama'a sai dai mun gode man Allah, mun gode man Allah. Kuma matasa, mu ƙara haɗa kanmu da mu da Mada da Gwandara da Gwari, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, don ba mu da wani bambanci a jihar Nasarawa. Abun da za mu yi, mu ce mun gode man gwamna Injiniya A.A. Sule. Duk wanda bai da katin zaɓe ya yi ƙoƙari ya katin zaɓe. Sai da katin zaɓe ka zaɓi abun da kake so, kuma da katin zaɓe ka kai inda kake so. Duk taron mu nan inda muka yi wannan, in babu katin zaɓe, hakan ba za mu yi amfana komai ba. Amma duka muna da katin zaɓe,
Ba wannan magana ma ake sai a dinga ana wani magana ne daban.
Irin waɗannan taruka sun kasance wani muhimmin mataki wajen rage rikice-rikicen manoma da makiyaya da kuma ƙarfafa haɗin kai tsakanin ƙabilu daban-daban a jihar. Ƙarshen rahoton kenan.
A ci gaba da gudanar da wasan tseren dawaki da ake yi a Kano a ƙarƙashin shirin nan na sabunta fata, inda ake fafatawa domin fidda zakara. Shugaban hukumar gasar na ƙasa, wanda kuma shi ne ya shirya taron, Sarkin Dawaki Abubakar Mustapha Dangi, ya ce zuwa yanzu shirye-shirye sun yi nisa na wasannin fidda gwani da za a gudanar ranar Asabar mai zuwa, inda za a ba da kyautar motoci da miliyoyin nairori ga dukkan waɗanda suka lashe wannan gasar. Wakilinmu Awal Salisu yana da ci gaban wannan rahoton.
Ana ci gaba da gudanar da gasar tseren dawaki a nan Kano a rana ta biyu, inda aka gudanar da ƙarin gasanni tare da nuna ƙwazo da gasa mai zafi tsakanin mahalarta. 'Yan kallo sun hallara domin kallon yadda dawakai suka fafata a fannoni daban-daban na gasar, yayin da mahaya suka yi iya ƙoƙarinsu wajen neman manyan matsayi. An gudanar da gasannin kofuna da dama, ciki har da kofin Tajuddin Ɗantata, kofin tunawa da marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, kofin Sarkin Rano, kofin tunawa da marigayi Galadiman Kano Tijjani Hashim, da kofin tunawa da marigayi Mustapha Abdulkadir Bida da makamantansu. Mahaya da dawakansu sun fafata domin samun manyan matsayi, inda waɗanda suka yi nasara suka karɓi kofuna da kyaututtukan kuɗi, yayin da waɗanda suka zo na biyu da na uku su ma suka samu kyautar kuɗi domin girmama bajintarsu. Sarkin Dawaki kuma shugaban shirya gasar tseren dawakai ta Najeriya, Abubakar Mustapha Dangi, ya bayyana cewa ana ci gaba da shirye-shiryen bikin rufe gasar da za a gudanar ranar Asabar, inda za a rabawa fitattun mahalarta motoci da kuma miliyoyin naira a matsayin kyaututtuka.
Ranar final ɗin nan za a ci motoci guda shida. Akwai mota ta shugaban ƙasar Najeriya, His Excellency Bola Ahmed Tinubu. Rannan za a ci motar. Akwai motar His Excellency gwamnan jihar Kano.
Dangi ya kuma bayyana cewa an samu ci gaba mai yawa a fannin kiwon dawakai a Najeriya, inda ya ce a cikin 'yan shekarun nan masu kiwon dawakai na cikin gida sun samu nasarar samar da dawakai masu sauri waɗanda ke iya gogayya da irin na ƙasashen waje. Auwal Salisu, labaran NTA.
To yanzu kuma sai labarin wasanni.
Hukumar Wasanni ta Ƙasa ta sanar da manyan sauye-sauye a gasar Firimiya ta Najeriya. Ƙarƙashin sabbin matakan, zakaran gasar zai riƙa samun kyautar Naira biliyan 1, a yayin da aka ƙayyade mafi ƙarancin albashin 'yan wasan Firimiya ta Najeriya zuwa Naira miliyan 2. Wannan matakin an ɗauke shi ne domin inganta matsayin ƙwallon ƙafa ta cikin gida da kuma walwalar 'yan wasa. A ɓangaren gasar Kofin Duniya ta FIFA ta 2026 kuwa, fafatawa na neman gurbin zagayen gaba na ƙara zafi tare da tabbatar da gurbin wasu ƙasashe a matakin fitar da gwani. A wasannin da aka buga jiya, Ecuador ta doke Jamus da ci 2-1, duk da haka Jamus ta tsallake zuwa matakin gaba bayan ta zama ta ɗaya a rukunin. Ivory Coast ta samu gurbin zagayen gaba bayan ta doke Curacao da ci 2-0. Wannan nasarar ta tabbatar da cewa Elephants sun kammala rukunin a matsayin na biyu. Netherlands ta lallasa Tunisia da ci 3-1, inda ta kammala a matsayin ta na ɗaya a rukunin. Japan ta tsallake bayan ta yi kunnen doki 1-1 da Sweden a wasa mai tarnaƙi. A rukuni na huɗu, Turkiyya ta doke Amurka da ci 3-2 a wasa mai cike da ƙwallaye biyar. Ko da yake Amurka ta sha kashinta na farko a gasar, tuni ta tabbatar da gurbin zuwa zagayen gaba. A ɗaya ɓangaren kuma, Austria ta tsallake zuwa matakin gaba bayan ta yi kunnen doki da Paraguay. Suleiman Abubakar Gambo, labaran NTA.
To daga labarin wasanni sai kuma rahotonmu na hasashen yanayi na gobe Lahadi 28 ga watan Yuni na shekarar 2026 domin ganin yadda sassan wasu jihohin ƙasar nan za kasance.
Jama'a, duka-duka da wannan rahoto na hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka labaran suka samu kammaluwa zuwa gare ku, sai ni da na fassara na karanto, Siraji Ilyasu Ruma, nake cewa ku ci gaba da tuntuɓar mu a kafafen sadarwarmu na zamani domin ganin irin shirye-shiryen da muke ɗauke da su. A nan nake cewa mu kasance lafiya.